Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A 'yan kwanakin nan ne 'yan ƙungiyar kafafen sada zumunta na zamani waɗanda ke goyon bayan salon siyasar Gwamna Badaru suka kai masa ziyara a fadar mulkin jiha. A yayin ziyarar dai, mun tsinkayi Gwamna Badaru na fayyace irin salon siyasarsa.
Ba ma victimization, ba ma kage, ba ma zagin mutane, ba ma cin mutuncin mutane, ba ma conspiracy. Muna neman abu yanda Allah ya ce a nema, ko mun yadda shi ne mai bayarwa. Ba wanda za mu danne don muna tunanin cewa zai hana mu, ba wanda za mu zaga ko mu ci mutuncinsa don muna tunanin zai tare mana wuri, saboda shi bai sai ya tare wurin ba in Allah ya yi.
To a nasu ɓangaren 'yan ƙungiyar ta social media sun ce wannan aƙida fa tana da kyau, a don haka a cewar shugaban ƙungiyar Ahmad Rufa'i Gumel za su bi ta sau da ƙafa.
A mai girma gwamna, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara tabbatar maka da cewa insha Allahu, insha Allahu, kamar yadda ba taɓa samun mu daga cikin maciya amana ba, insha Allahu muna baka tabbaci akan cewa har illa masha Allahu, tunda muka taso a rayuwar siyasa mu ba mu san kowa ba, kai muka sani, kuma in Allah ya so za mu dawoma akan tafarkin siyasar ka.
To waɗannan su ne abubuwan da za ku ji, sai dai ku dakace mu nan gaba kaɗan a cikin wannan shiri namu na wannan lokaci. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, da fatar kuna lafiya, barka da warhaka. Ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wanda fadar gwamnatin jihar Jigawa ke ɗaukar nauyin kawo muku domin fayyace manufofinta da ma aikace-aikacen da take aiwatarwa a wannan jiha ta Jigawa. Sunana Zalikifil Abdallah Dagu, jagoran shirin.
Gaskiya na ce, gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma suna ce ai maka godiya.
Gaskiya ta tabbata
Na ce al'umma suna ce ai maka godiya. Gwamna.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Sako na al'ummar Jigawa ne baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamna ya ji kuma ya amsa baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Sannan shi ma da kansa ya ce ai muku godiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamnan Jigawa mai halin kirki mai juriya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamna Badaru mai talame su mun maka godiya.
To kafin mu yi nisa a cikin shirin, bari mu leƙa taskar Saifuddin Lawan Maɗaci domin kawo mana labaran jiha tukuna. Truck up. To madalla, a gaida Saifuddin. A yau shirin namu kace kan zai tare ne fadar gwamnatin wannan jiha ta Jigawa. Mu kuma kawo muku yadda ta kasance a ziyarar da 'yan ƙungiyar social media masu rajin kare muradun Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar suka kai masa ziyara a gidan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai bawa Gwamna Badaru shawara kan al'amuran kafafen sada zumunta na zamani, Awal D Sankara. A cikin tagwayen jawabansu, Awal D Sankara da shugaban ƙungiyar na jiha Ahmad Rufa'i Gumel sun bayyana makasudin wannan ziyara da ma mubaya'a ga Gwamna Badaru kan salon siyasarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya ce ta SASA na local government mutum 27, wanda kowace local government tana da mutum guda ɗaya. Mai girma gwamna, kamar abin da ake cewa irin yaba kwai kyauta tukuici, mai girma gwamna, har ga Allah wannan shine karo na farko, ba wai a Jigawa ba, a faɗin ƙasar nan ma da aka yi SASA na social media a kowace jiha. To mai girma gwamna, Allah ya sani ga munan da cikin mu nan duka 'ya'yanka ne. SASA ɗin nan kowa a ciki muna alfahari da duk abin da yau aka ce mun zama, kowa a local government ɗinsa. Mai girma gwamna, muna alfahari da wannan bisa darajar da kuma ɗaukakar da kai mana. Ita ce ta saka, mai girma gwamna, suka yanke hukunci SASA wanda cewa ya kai sama da wajen wata 3 ni suna bi ta waje na cewa suna son da Allah su zo su karrama su yi godiya bisa abin da ake musu.
Na farko suka ce da suka zayyano mini cewa wanda a cikinsu wanda ba shi da mota, Allah ya sa yau ya yi mota sanadiyarka. Wanda ba shi da gida, Allah ya sa ya yi gida. Wanda a cikinsu cewa ba shi da mata, Allah ya sa ya ƙara mata. Suka ce to mai girma gwamna, sun zo da Allah a rufa musu a su zo su yi godiya bisa karramawar da ka musu da kuma bisa ɗaukakar da Allah ya sa ka yi musu akan abin da suke ciki a yanzu haka. Mai girma gwamna, ni kaina ina ƙara cewa kuma na zo zan ce a taya ni da godiya, mai girma gwamna, saboda yawanci ɗan an azumi ne ko sallah, mai girma gwamna, aka ɗan bani kaji ko wani abu. SA suka ɗan yi wani abu, mai girma gwamna. Allah ya taimake ka. Mai girma gwamna, ga shi ciyaman zai ɗan yi ƙarin bayani a bisa abin.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A mai girma gwamna, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, forum ne na SA Media na 27 local government, wanda yake kamar yadda ka sani a dukkanin SA da ake da su na ƙananan hukumomi, a wannan namun da suka fito na media kusan su kaɗai ne suke kamar da forum. Hakan kuma ya samo asali a shekara 4 da ta gabata. Mun zo mun yi magana a cikin ofis a lokacin muna da buƙatar a bawa media dama a samar da SA Media a kowace ƙaramar hukuma. Ba na mantawa a wannan lokacin ka mana wani akan cewa, Ahmed, abin da muke tsoro shine rigingimu da fitintunu, musamman harkokin ku harkoki ne irin na matasa. Amma a lokacin muka ci alwashi da ni da mai girma SA kan cewa in Allah ya so ya yarda ba za a samu rigima ba, ba za a samu hatsaniya ba. In Allah da za mu yi bakin iya ƙoƙarinmu. Okay. Za mu yi bakin iya ƙoƙarinmu domin ganin cewa mun samar da haɗin kai, a mun yi amfani da wannan damar in an bamu, mun taimaki tafiyar jam'iyyar APC, mun taimaki tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, mun kuma taimaki tafiyar ka. A wanda kamar yadda aka saba a kowane lokaci da ka bamu dama, a duk lokacin da muka zo da buƙata yana da wuya mu tashi daga gabanka ba tare da ka biya mana ita ba. Ka bamu dama aka samar da muka kawo suna aka ba da SA na media a kowace karamar hukuma, wanda kusan wannan directly daga ofis ɗinka ya samu. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma kullum muna alfahari da faruwar hakan. Shekara 2 da ta wuce mun zo da mutanen nan a irin wannan lokacin. Muka jaddada godiyarmu lokacin tenuwarsu ta zo ƙarshe ta wancan lokacin, muka yi bayani akan ire-iren abubuwan alkhairin da suka shuka ko irin damar da yadda suka amfani da damar akan kansu da kuma yadda suka amfani da al'umma da tafiyar siyasar jihar Jigawa, wanda a wannan lokacin sun zo da wayoyi wanda forum ɗinsu ya harhaɗa kuɗi ya siyo. Muka zo muka yi alkawarin cewa tun da aka samar da su muka ɗauke ainihin siyan waya daga kan mai girma gwamna muka mai da kan wannan forum ɗin, wanda yake kuma tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu ina ga akan al'amarin da ya shafi waya ba mu ƙara dawa ba, mun yi bakin iya ƙoƙarinmu. Mai girma gwamna, a wannan lokaci ka sake ba da dama a wa'adi na biyu da suka koma aka sake maimaitawa tare da su. Kuma duk wani al'amari da yake ƙaramar buƙata da ta shafi ɗan midiya, mukan yi amfani da wannan forum ɗin mu ga mun magance ta, ba za a samu kuka ba kamar yadda baka so ba ko baka son ɗan midiya wanda yake ƙarƙashin ka a siyasa mabaraci ko ɗan maula da sauransu. Mun yi ƙoƙarin haka, mun taimaki kawunanmu, mun taimaki junanmu, mun magance duk wasu matsalolin midiya ta hanyar wannan forum ɗin. Mai girma gwamna, kamar yadda kowannen mu ya sani, a yanzu wa'adin shugabancin ƙananan hukumomi yana dab da zuwa ƙarshe. A wannan dalilin ya sa mutanen nan suka kalli rayuwarsu, suka kalli yadda suka somo da yadda suke a yanzu, suka ga cewa ba su da wani baki da za su iya godiya a gare ka, domin duk abin da uba yake iya yi wa ɗiyansa to ka riga ka musu ta kowace fuska ta rayuwa. A lokacin da muka shigo gwamnatin nan, wanda yake da kwalin sakandire, yau a cikinmu akwai masu kwalin NCE, akwai masu digiri, akwai masu digiri na biyu. Ko wanda mun shigo ba su da aikin gwamnati, amma yau a cikinmu akwai malaman jami'a. Duka waɗannan abubuwan kai ne ka samar da su, kuma ba su samu ba nasarori ne wanda yake cikin ƙanƙanin lokaci saboda irin shakuwa da ƙauna da take tsakaninmu suka samu. Wannan dalilin ya sa mai girma gwamna suka yanke shawara za su zo su Za su kawo maka ziyara ta godiya da kuma ci gaba da jaddada mubaya'a, su kuma karrama ka a matsayin mutumin da ya fito da su a rayuwarsu ta siyasa da ma rayuwarsu ta yau da gobe, suka zama mutane, suka zama 'ya'ya da iyayensu da suka haife su kansu suna alfahari da yadda suka zama a halin da ake ciki a yanzu. Saboda haka, mai girma gwamna, ba dai tare da ɓata lokaci ba, a ainihin shi shugaban wannan ƙungiya zai dan gabatar da takaitaccen jawabinsa. Sannan kuma a ƙarshe, mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, ba mu san kowa a siyasa ba, kai muka sani, domin ko a ƙananan hukumomi idan an je, kusan SA media ko wanda ya fito daga harkar media akan kira su da 'ya'yan gwamna, saboda dama duk abin da za a yi stakeholder akan kira ƙananan hukumomi a ce su je su yi, amma duk abin da yake na media dama ka ce wannan naka ne, sai dai a ganmu da kayanmu. A mai girma gwamna, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara tabbatar maka da cewa insha Allahu, insha Allahu, kamar yadda ba taɓa samun mu daga cikin maciya amana ba, insha Allahu muna baka tabbaci akan cewa har illa masha Allahu, tunda muka taso a rayuwar siyasa mu ba mu san kowa ba, kai muka sani, kuma in Allah ya so za mu dawoma akan tafarkin siyasar ka. Da wannan nake cewa a ƙarshe, mai girma gwamna, a duba idan da yiwuwa daga cikin mutanen nan namu, inda yiwuwa a zamanto ko da kansiloli ne an sa mana su a matakan a mazaɓinsu. In Allah ya saka za ta yiwu, mai girma gwamna, za mu ji daɗi, kuma na tabbatar za ka ci gaba da alfahari da kasantuwar irin wannan al'amarin, saboda wani lokacin jefa irin waɗannan yakan zama security, saboda shi dai ɗan media duk inda yake in an gani ko ɓanna ba a yadda a yi a gaban shi, saboda akan ji tsoro za a ce wasu ma sukan ce 'yan tsirkun gwamna ne, saboda mu ba za mu taɓa yadda duk wani abu da ya saba da naka ba a ce an yi shi.
Gwamna Mai Talamis, al'umma suna layinka. Sha'anin mulki dole za su zo su yi koya, daga kowa ka ɗaga Jigawa shi zan zaba.
Al'umma suna layinka.
Kaf a gwamnoni kai kaɗai kake jan gayya.
Sha'anin mulki dole za su zo su yi koya, don haka kowa ka ɗaga Jigawa shi zan zaɓa.
Mun amince, Jigawa mun yarda da duka lamuranka. Mun yi dace, Jigawa tarihi gwamna ba irinka. Mun kasance, Jigawa kai ne fitilar da kai ka haska. Mun makance, Jigawa ba mu gani ba mu ji hakanka. Mu makafi ne a Jigawa ba mu ganin kowa sai dai kai. Ayyukanka abin da ya samu kanka ba mu shakka. Ai irinka Sardauna sai an tona cikin ƙasar ga. Kai na ɗauka wanda duk ka kawo mu kan shi ba mu shakka. Jigawa kowa ya shaida ba irinka. Abin da kai mana Sardauna za mu saka ma. Mu makafi ne a Jigawa ba mu ganin kowa sai dai kai. Baba Badar zaɓin kashi muke ba.
Ba a yi ba, ba za a yi ba, gwamna tamkar Sardauna.
Gwamnan da shi ya wanke tukunyarsa don tuwon gobe da jibi.
Sardaunan Ringim muke jira a Jigawa. Badar in ga zaɓin ka ba mu ban zaɓin
Gwamna Mai Talamis, kai kaɗai kake jan gayya, wacce duk inda ka je ƙasar mu sai an karɓa.
To masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fa kuke saurara daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
To wannan kenan, wadda da shi ne za mu je ga jawabin da gwamna Badaru ya mayar wa 'yan ƙungiyar, wadda kamar yadda ya saba ya yi dogon sharhi kan salon siyasarsa ta jihar Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Wadda idan Allah ya amince mana za mu rinka sako jawaban nasa daki-daki a shirye-shiryenmu masu zuwa. Yanzu bari mu fara da kashin farko na jawabin gwamna Badaru, inda yake cewa.
Manyan 'yan majalisunmu guda biyu, Kanya da Kirikasama, Special Advisor, Intergovernmental Special Assistance, Youth and News Social New Media, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar media a Jigawa, sauran shugabanni, special advisors na local government on media. So duka 'yan social media ɗin 27 ba mace ko ɗaya, to ba ruwa daɗi. Ahmed Rufai ne. Na matuƙar farin ciki da wannan karramawa da kuma tunani da aka yi a zo mu gaisa domin a jaddada godiya. To godiyarmu duka tana ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon yin abin da muka yi har aka yaba. Kuma ina jin daɗi da yadda aka ɗau tarbiyyarmu aka ci gaba da ita a social media. Social media ta Jigawa shekarun nan da aka yi ta canja. Da wuya ka ga cin mutunci ko ƙazafi ko ƙage sai can ba a rasa ba. Kuma in ka duba na wasu jihohi za ka ga cewa mu nan alhamdulillah, duk da yawan girmanta da robustness ɗinta, ana maganar a Najeriya Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohin da suke da active social media network. Amma duk da haka ana yi cikin tsari, cikin mutunci da girma. To muna roƙo a ci gaba da haka, domin duk abin da kwanciyar hankali da mutunci ba ta ba da ba, rashin mutunci da rashin kwanciyar hankali ba zai ba da shi ba. Kuma Allah ya faɗa, duk wanda ya haƙuri ya mai da lamarinsa ga shi, zai taimake shi. Shi ya sa ba ma victimization, ba ma ƙage, ba ma zagin mutane, ba ma cin mutuncin mutane, ba ma conspiracy. Muna neman abu yanda Allah ya ce a nema, ko mun yadda shi ne mai bayarwa. Ba wanda za mu danne don muna tunanin cewa zai hana mu ko zai tare mana wuri. Ba wanda za mu zaga ko mu ci mutuncinsa don muna tunanin zai tare mana wuri, saboda shi bai isa ya tare wurin ba in Allah ya yi. Dukkan ku kun san tarihin yanda siyasa ta take daga farko har yanzu. Na taɓa ba da labarin nan cewa sanda ma aka kafa APC, an samu cikakkiyar takaddama, jam'iyyu uku ne: ACN wanda ni ne leader, CPC Faruk Adam leader, ANPP Ibrahim Hassan leader. Da aka zo aka haɗu za a yi shugabanci, aka rasa yadda za a yi. Ana ta rigima, na ce to su su zaɓi position ɗin da suke so, wanda ba sa so mu su ba mu 'yan ACN, mun yadda. Da Allah ya tashi ikonsa sai aka ce ni ne shugaban, kuma ni da na ce a bani na ƙarshe. Kuma Allah ya sa aka yi tsarin cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, wanda kowa ya zo ya karɓa aka yi tafiyar. Maimakon da an yi rigima na tubure na ce ai ni na tsaya takara, ni ne da highest vote, jam'iyya ta ce the highest vote a 2011, saboda haka ni za a ba shugaba, ni za a wa kaza, na haƙura. Allah da ya yi ni zan shugabancin ya dawo da shi. Sanin kanku ne kuma an je an zauna a Abuja an ce to gaskiya ƙasar Hadeja ba ta taɓa shugabanci ba, a ba ta shugabanci. Na ce na yadda, amma ina da input na wanda za a ba shugaban. Aka ce an yadda. Aka tattauna, aka tattauna, muka yadda, muka tsaida Ibrahim Hassan. Na roƙi a bani mataimakin gwamna ma an kawo, aka ce a'a, mukamin da ya dace da ni chairman na finance committee na takarar. Na ce na yadda. Aka ba Ubala Hashim ya kawo mataimaki gwamna. Muka dawo da safe, ni na ba da kuɗin da za a zo a confirm Ibrahim Hassan affirmation. Ina gida wayan nan da sun dame ni da kuka da waya. Sai aka mun waya aka ce Hashim ya ƙi yadda, ya ce sai sun yi primary da Ibrahim Hassan, saboda haka wannan affirmation ba zai yi ba. Ibrahim Hassan ya ce shi ko ba takara ya nema ba, ci aka ya zo ya shiga, saboda haka shi ba zai yi primary da Hashim ba.
Sai dai zo ya dani. Aka sake maido ni takara. Kafin a yi wannan, lokacin da aka zo za a yi haɗakar, gwamnonin PDP suka dawo. Baban Musulmi da bai dawo ba, muka tura a roƙe shi, har Buhari muka sa ya roƙe shi don Allah ya dawo, ga structure nan ya riƙe duk abin da yake so ya da APC nan. Allah bai nufa ya dawo ba, da ke Allah ya yi mu ne. Sai Allah ya zo ya ba mu duk abin da muke tsammani za mu samu, kuma ba Sulan. Tunda da muna tunanin in Sule ya shigo, president zai ci Jigawa ci na mamaki. In Sule ya shigo, za mu kafa gwamnati, ko da za mu zama masinja a cikinta dai gwamnatin mu ce. To bai shigo ba, Allah ya ba mu duk wayannan abubuwan. Ba mu da kuɗi irin nasu a lokacin, ba mu da girman mulki irin nasu a lokacin, ba mu da ƙarfi da karsashi na mulki a wancan lokacin. Allah ya ba mu. To sai yanzu za mu yi tunanin muna da wayo, muna da hikima, muna da yadda za mu danna mutane don mu samu. To shi yasa siyasar mu ba ma cutar da wani ko wa wani goge ko ɓata wani domin mu samu, don mun yadda Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa. So ina jaddada wannan saboda in ƙara muku godiya na wannan tarbiyya da kuka ɗauka, domin an samu sanity a siyasar Jigawa. Ana yin ta ba gaba, siyasa ce ta issues, ga abin da zan iya yi, ga abin da za ku iya yi, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba ɓaci ba.
Ra'ayin jihar Jigawa.
Sardauna ga Buhari.
Duk wanda ke adawa ba mai kishin mu ne ba.
Sardauna Badaru, mun shaide ka mai gidana.
Ga Sardauna ga Buhari.
Ba ka shigar dare, ka fi biɗar shiga da rana.
Ra'ayin mutan Jigawa.
Ka riƙe gaskiya baba, gwanin riƙon amana.
Ga Sardauna ga Buhari.
Ko sun ƙi ko su so, kai ɗin ba sa'ar su ne ba.
Ra'ayin jihar Jigawa.
Sardauna ga Buhari.
Duk wanda ke adawa ba mai kishin mu ne ba.
To masu sauraro, yau ma a nan za mu tsahirta a cikin shirin namu na yau, da fatar kun ji daɗin sa. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, da abokan aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan Maɗaci, mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalkifil Abdallah da Guda na shirya kuma na gabatar ke cewa mu zama lafiya daga nan Sawaba fitilar rayuwa.